Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashi. Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta caccaki shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan sabbin naɗe-naɗen da ya yi wa 'yan arewa, tana mai cewar hakan ba zai wanke shi daga ta'addancin da ake yi a ƙasar na hallaka mutane a karkara da kuma kawar da manoma daga gonaki. Ƙungiyar ASUU reshen jami'ar Maiduguri za ta yanke hukunci kan sauya sunan jami'ar. Tsohuwar 'yar takarar gwamna a jihar Adamawa Aishatu Binani ta sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ADC, yayin da 'yan bindiga suka hallaka manoma tara tare da yin garkuwa da 15 a jihar wato Zamfara. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Lahadi 25 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 20 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Babbar jam'iyyar haɗaka ta ADC a Najeriya ta ce sabbin muƙamai da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa 'yan arewa ba zai wanke shi daga halin da ya jefa yankin ba. Babban sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar Malam Bolaji Abdullahi ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar. Jam'iyyar ta ADC ta yi watsi da muƙaman da shugaba Tinubu ya baiwa wasu daga cikin 'yan arewacin ƙasar, daga ciki kuwa har da ɗaga tsohon shugaban ƙasa a mulkin soja Ibrahim Badamasi Babangida. A cewar jam'iyyar ADC, shugaba Tinubu ya makara kuma bai cancanci yabawa kan muƙaman da ya baiwa 'yan yankin ba. Jam'iyyar ta ADC ta ce gwamnatin shugaba Tinubu ta rufe idanunta kan yadda ake kai hare-hare a ƙauyuka yayin da manoma ke barin gonakinsu da kuma yadda tattalin arziki ke ƙara durƙushewa. Jam'iyyar ta zargi shugaba Tinubu da karkatar da dukkanin muƙamai a jihar wato zuwa jihar Legas tare da mantawa da yankin arewa fiye da watanni 20 da yake jagorantar ƙasar. Tsohuwar 'yar takarar gwamna a jihar Adamawa Aishatu Binani ta sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ADC. 'Yar takarar gwamnan da ta yi fito a zaɓen 2023 ta sauya sheƙa daga jam'iyyarta zuwa jam'iyyar ADC. An ga tsohuwar 'yar majalisar dattawar wato sanata da ta wakilci mazaɓar Adamawa ta tsakiya cikin wani bidiyo tana jawabin nuna goyon bayanta ga jam'iyyar ADC da ke zama barazana ga jam'iyyar APC. A cewarta, ta ɗauki jam'iyyar ADC domin yin tafiya a cikinta. 'Yar takarar ta bayyana haka ne a yayin da take zagaye da matasa a wani taro da aka hango ta cikin wani faifan bidiyo. Bayan kammala jawabin da ta yi ne kuma aka ganta ɗauke da katin jam'iyyar cikin wasu hotuna, wanda hakan ke tabbatar da cewar ta sauya sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar ADC. Aishatu Binani ta yi takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar Adamawa a zaɓen 2023 da ta gabata, wato da ya gabata. Sai dai ta yi rashin nasara a kotu bayan da kotu ta tabbatar da faɗuwar ta zaɓen. Jam'iyyar ADC dai na ci gaba da haɗiye wasu daga cikin jam'iyyu wato daga cikin 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban na Najeriya. A nan kuma wasu 'yan bindiga sun buɗe wa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Anambra wuta a birnin tarayya Abuja. An harbi Chief Jude Ezenwafo Da ke yi wa jam'iyyar PDP takarar gwamnan jihar Anambra a zaɓen da ke tafe na 2025. Lamarin ya faru ranar Juma'a a Wuse 2 da ke birnin tarayya Abuja. Da aka zanta da shi a asibiti da yake karɓar kulawa a Abuja jiya Asabar, ɗan takarar ya ce zuwa yanzu yana karɓar kulawa daga likitoci. Ya ce a halin yanzu yana samun kulawa daga likitoci tare da ƙoƙarin cire harsasan da ke jikinsa. Ɗan takarar ya samu raunin harbi da dama a jikinsa. Ezenwafor ya yi takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar LP, daga bisani kuma ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP ce dai ta tabbatar da shi a matsayin wanda zai yi mata takarar gwamna a jihar Anambra a zaɓen da ke tafe cikin shekarar 2025 da muke ciki. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Tsohon shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya bayyana dalilin rashin ganinsa a ziyarar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kawo jihar Kano. An yi ta cece-kuce kan rashin ganin wato fuskar Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayin ziyarar ta'aziyyar da shugaba Tinubu ya zo Kano bisa rasuwar Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Ganduje ya ce ba a gan shi a wajen taron ba sakamakon tafiya da ya yi zuwa ƙetare. Tsohon shugaban ma'aikatan shugaban tsohon wato tsohon shugaban ma'aikatan ofishin tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Muhammad Garba, shi ne ya watsi da jita-jitar da ake yaɗawa cewar Ganduje ba shi da lafiya ne ya sa ba a gan shi ba. Muhammad Garba a wata sanarwa da ya fitar jiya Asabar ya ce ba rashin lafiya ne ko neman magani ya wato ya sa ba a ga fuskar Ganduje a wajen taron tarbar shugaban ƙasar ba. Ya ce Ganduje ya yi ƙoƙarin sauya lokacin tafiyar tasa amma abin ya ci tura. A cewar Muhammad Garba, a lokacin da shugaban ƙasar ke kawo ziyara, Ganduje na tuntuɓar mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas kowace sa'a domin ganin komai ya tafi daidai. A don haka ya yi watsi da zargin da ake yaɗawa kan cewar saɓani ne tsakanin Ganduje da shugaban ƙasa da kuma zargin rashin lafiya ne ya sa ba a ga Ganduje a wajen taron ba. A nan kuma ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa ASUU za ta yanke hukunci kan sauya sunan jami'ar Maiduguri zuwa Jami'ar Muhammadu Buhari. Shugaban ƙungiyar wato ASUU reshen jami'ar Maiduguri Dr. Abubakar Shela ne ya sanar da haka wata tattaunawa da jaridar Punch ta wayar tarho. Ya ce ba da jimawa ba za su zauna domin samar da matsayarsu kan sauya sunan jami'ar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a wani zaman majalisar zartarwa na musamman. Shugaba Tinubu wato shugaban ya yi watsi da batun da mutane ke yaɗawa cewar sam ba su sanar da matsayarsu ba zuwa yanzu. Daga ɓangaren ɗaliban jami'ar, shugaban ɗaliban jami'ar Yahaya Maigari ya ce wasu daga cikin ɗaliban sun yi watsi da sauya sunan da aka yi. Yahaya Maigari ya ce ba zai ce kaso 100% na ɗaliban sun amince ba, domin akwai waɗanda ba su amince ba. Haka kuma jami'ar na gab da cika shekara 50 da kafuwa wanda ake shirin gangamin taro. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne dai ya bayar da umarnin sauya sunan jami'ar Maiduguri zuwa jami'ar Muhammadu Buhari domin girmamawa ga tsohon shugaban ƙasar da ya rasu. An sauya sunan ne ganin yadda tsohon shugaban ƙasar ya bayar da gudunmawa wajen hidimtawa ƙasa a ɓangaren tattalin arziki, tsaro da kuma ilimi. A nan kuma wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka manoma tara tare da yin garkuwa da wasu 15 a jihar Zamfara. Lamarin ya faru ranar Juma'a tare da yin garkuwa da wasu mutane. Rahotanni sun ce 'yan bindigan haye kan babura ne suka kai hari kan manoman a ƙauyen Jangefe da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara a jihar. Wani mazaunin garin mai suna Yahaya Yar Abubakar ya ce mutanen tara 'yan bindiga suka hallaka kuma duka manoma ne. Sannan waɗanda aka yi garkuwa da su suma manoman ne, kuma zuwa yanzu 'yan bindigan ba su tuntuɓi kowa ba kan batun kama mutanen. Daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su har da shugaban 'yan sa kai na ƙauyukan, wani mai suna Abu Zaki ya ce mutanen ƙauyukan na cike da fargaba sakamakon harin da aka kai. Idan za a iya tunawa, shekarar 2021 'yan bindiga suka sace ɗaliban makarantar 'yan mata ta Jangebe sama da 300, wanda daga bisani mahukunta suka biya kuɗin fansa tare da sako su. Ko da cewar 'yan bindigan sun mamaye wasu yankuna na dazukan Zamfara, sai dai a kwanakin nan 'yan sa kai na yin ƙundin bala wajen shiga dajin da nufin hallaka 'yan bindigan a jihar. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, inda na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.